Nan da kuma alkawarin da yawa mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau, zai mai duk yadda zai taimaki al'umma kuma zai kawo Kano ta Tsakiya. To amma alkawarin da yana cikawa, Alhaji Kabiru, kuma ba a fitowa ana faɗi. To dole mu ɗauki gabarar fitowa mu faɗi abin da minista ya yi ƙoƙari da azumin nan a Kano ta Tsakiya, an jika hanta 'yan jam'iyya. Na gaya ma Alhaji Ibrahim Alma'azzamu Mabo.
Masu iya magana sun ce lokacin da rana ke ɗumama duniya, ana auna darajar mutum ne bisa ga girman alheri, musamman a lokacin Ramadan. Lokaci ne na tunani da ibada, kamar yadda aka ce Minista Abdullahi Ata ya wadata zukata da farin ciki, wanda ya kasance tamkar inuwar bishiyar kuka cikin sahara mai zafi, na ba da tallafi ga mabukata a wannan karni. Wanda hakan ya tabbatar da cewa alherin Minista Ata ya tabbatar da cewa arziki amana ce da ake rabawa ba taskancewa ba. Batun da Abdullahi Rinji a madadin Honorable Ma'azzam Ibrahim Mabo ya leko a wannan rana tare da kalaman jinjina ga mai girma Minista Abdullahi Ata.
Alhaji Kabiru, a cikin abubuwan da kullum a jagororin APC suke yi, muke fito da ɗaya bayan ɗaya. Yau minista mai girma Yusuf Abdullahi Ata shi ma ya yi wasu abubuwan alkhairin. Na farko, shugabannin jam'iyya na jiha, EXCO gabaki ɗayansu, ya gwangwaje su da wani tagomashi na arziki wanda an ba kowanne kaya, wani ta akawun ɗinsa, wani an je an kai mai gida. Alhaji Kabiru, ya ga dole na farko a gode shi minista Yusuf Abdullahi Ata a wannan, an yi ƙoƙari. Sannan haka aka to ƙaramar hukumar Fagge, aka zo duk wani wanda yake mazaɓa zuwa local government, duk wani EXCO da shugabannin jam'iyya da kuma su ma 'ya'yan jam'iyya, haka mai girma Yusuf Abdullahi Ata ya zo ya ɗauki ya gwangwaje su da wani abu. Duk da na ga shi babban sakatarensa Alhajin Baba Taimako, har da shi ake ta wannan aiki. To kaga Alhaji Kabiru, iya wannan ƙoƙarin da mai girma minista Yusuf Abdullahi Ata ya kamata a jinjina masa. Kuma mu dama ƙudurin da muka yi a ranmu, duk azumin nan, duk mutumin da ya fito ya taimaki al'umma, ba ta ya ce za a yi ba za mu fito mu faɗa ba, mu ce yayi kaza, yayi kaza. Muna gode minista Yusuf Abdullahi Ata, muna gode wa shi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da ya ba da shi minista Yusuf Abdullahi Ata har aka sa shi a matsayin minista. To kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, kuma ko babu komai ya nuna zai iya kula da Kano ta Tsakiya da kuma jihar Kano. Alhaji Kabiru, a haka ya sake ɗaukar Kano ta Tsakiya gabaki ɗayanta, local government 15 da muke da su, ya ɗauki al'umma ya gwangwaje su ma guri-guri, lungu da saƙo da kuɗaɗe da dama. Wanda ɗaya daga ciki da akwai babban ɗan uwanmu Alhaji Ibrahim Alma'azamu Mabo Sani Mai Nage, shi ma ya rabauta da wannan ɗaya daga cikin ɗan wannan tallafin da mai girma Yusuf Abdullahi Ata. Kaga mu ma da muke bayan shi, kaga dole za mu ce mun gode Allah, tunda mu ma an ɗan tsakuro an ce mana gashi minista ne bani, kuma gashi ku samu kusa a bakin ku.
Wato da alama dai Kano ta Tsakiya ta yi farin wakili yanzu.
Eh, a Alhaji Kabiru, yanzu an samu sauyi, tunda ai a da kullum kuka ake, kuma dama yawa Sanata Barau Jibrin Mali alƙawarin in Allah ya yarda zai kawo masa Kano ta Tsakiya. To alƙawari ina tabbatar ma Alhaji Kabiru, da ikon Allah zai cika. A karo na gaba, duk wani ciyaman da ya ciyaman na local government tun daga 1999, Alhaji Kabiru, har zuwa yau da muke 2025, wallahi Alhaji Kabiru, Yusuf Abdullahi, duk wani ciyaman da ya kowace jam'iyyar yake, in dai da ran shi, Alhaji Kabiru, ya ba gomashin arziki local government 44 an kai masa, an bashi, ko kuma an kira shi a waya ya turo akawun an tura mai. To kaga Alhaji Kabiru, kaga ko a nan majalisar dokoki, duk wani wanda ya yi majalisar dokoki tun daga lokacin da Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata ya shiga majalisar dokoki, Alhaji Kabiru, haka Yusuf Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata ya ɗauki duk wani ɗan majalisar dokoki forum ɗin nan nasu, aka ba shi shi ma kuɗi, wani a ce turo akawun ɗinsa, wani a kai mai cash gida. Alhaji Kabiru, ya kamata muna kira ga tsofaffin ciyamomi, ga kuma su ma 'yan majalisun dokoki tsofaffi da kuma sababbi, don Allah abin da minista Yusuf Abdullahi ake ba da a fito da shi, a zo a jika hanta al'umma. Saboda Alhaji Kabiru, ba a taɓa yin bari na kuɗi ba a irin wannan lokacin, irin lokacin Yusuf Abdullahi Ata. Shi ba wai kayan abinci ya ba da ba, Alhaji Kabiru, kuɗi zunzurutu ya ba da don ka je ka siya kayan abincin ka taimaki al'umma na ƙasanka. Wannan shine abin da ake so. Kuma ka ko anan kalmar da na faɗa ta farko, ina so in sake maimaita mutanen Kano, mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin Mali, ya ɗaura ƙwarya a gurbinta, kuma a inda ake so a ajiye Yusuf Abdullahi Ata ya cika alkawari, tun da ya alkawarin Kano ta Tsakiya.
Zai riƙe ta gabaki ɗayanta, kuma za ta zama yarsa, zai zama duk abin da zai da kowa da kowa a Kano ta Tsakiya. Muna gode masa, muna kuma yaba masa irin wannan abin da.
Amma me yasa aka taɓa shi aka shiru kawai ba a yi ba?
To Alhaji Kabiru, ai kalubalen da ake batu kenan. Na farko, minista a gidansa ba a fitowa a faɗa an yi kaza, an yi kaza. Yanzu mai isa na ce ma ya kamata in fito in faɗa, shi idan ya yi ana rufe zancen ko kuma ya ce a rufe a bari. Harkar siyasar nan da kuma alkawarin da yawa mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau, zai mai duk yadda zai taimaki al'umma kuma zai kawo Kano ta Tsakiya. To amma alkawarin da yana cikawa, Alhaji Kabiru, kuma ba a fitowa ana faɗi. To dole mu ɗauki gabarar fitowa mu faɗi abin da minista ya yi ƙoƙari da azumin nan a Kano ta Tsakiya, an jika hanta 'yan jam'iyya. Na gaya ma Alhaji Ibrahim Alma'azzamu Mabo Sani Mai Nage yana zaune, aka kira shi aka ce turo akawun, aka danna mai wasu kayan aiki masu kyau a cikin akawun ɗinsa. Shi ma ya kirawo duk na ƙasa da shi ya ta ɗauka yana miƙa musu. To Alhaji Kabiru, wannan ake so duk ga ɗan siyasa, idan an baka kar ka koma ɗaki kai kaɗai ka lumshe ido ka ce kai zaka cinye wannan kayan. Yanzu ka ƙalubale ga forum na 'yan majalisun dokoki, ƙalubale ga forum na ciyamomi, dukkaninsu an ba su wannan kuɗin, ba wanda ka ji ya fito ya ce wa Yusuf Abdullahi ya gode, Allah saka da alkhairi. Alhaji Kabiru, wannan ya kamata a ringa fitowa ana faɗi kuma a ringa gode masu don su samu ƙarfin gwiwar yin wannan abubuwan, tunda ai idan ba a gode musu ba za su ji ƙarfin gwiwar yi ba. Tunda shi minista fa aka zaɓe shi, amma ya ɗauko kuɗi a wannan watan na ibada na azumi, Alhaji Kabiru, sama da miliyan 500 ya raba su a jihar Kano, kuma ya raba su a Kano ta Tsakiya, duk dan a jika hanta al'umma. Shi yasa wannan ministry na ma'aikatar raya bula, na ma'aikatar gine-ginen nan, wallahi tallahi an ɗaura ƙwarya a gurbinta. Ina tabbatar ma gine-gine a Najeriya za a yi su bila adadin a Najeriya da kuma jihar Kano, domin ya nuna yana ƙaunar shi wanda ya kai shi gurin, kuma wanda shi Sanata Barau Jibrin Maliya da ya ce ya je ya wakilce shi a wannan gurin, ya nuna yana iya bakin ƙoƙarinsa. Kuma muna gode shi ma tsohon shi PA ɗinsa, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Fagge, mai girma Shehi kenan. Ko babu komai Shehi ya iya ƙoƙarinsa. Kaga su biyu, idan ka ɗauki Alhajin Baba Taimako Municipal, idan ka ɗauki Shehi, su biyun nan sun ɗauko duk yacce za a yi, yacce za a taimaki mutane, ba dare ba rana haka suka tsaya aka yi, sai da aka tabbatar kowa an ba shi wannan abun. Alhaji Kabiru, muna gode musu, kuma muna gode wa shi ma babban hadimin nan nashi, Alhaji Ibrahim Alma'azzamu Mabo Sani Mai Nage, bisa ƙoƙari da yake yi na a fito. Yace rinji yaya ba a fito da aikin da minista ya ba, duk abin da minista ya na ce mantawa ne. To shi yasa in Allah ya yarda wannan ayyukan na minista za a ringa fito da su ɗaya bayan ɗaya. Kuma minista yana ƙoƙari, kuma an taimaki 'yan Kano ta Tsakiya, ya sauke amanar mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin. Sanata, to wanda ka ɗaura ka bawa amana, yau alkawari ya cika, kuma yau amana ta cika. Kano ta Tsakiya ba a ƙorafi. Kano ta Tsakiya a sake riƙe mai girma Yusuf Abdullahi Ata.